Masoya. Kun dace da juna masoya.
Ina 'yan uwa da abokan arziki.
Na nesa da na kusa.
Hakika lokaci yayi.
Muna farin cikin gayyatar kowa da kowa zuwa gurin shagalin bikin
Mansur da Lubabatu.
Ibrahim da zan kaɗai ɗiya amaryarsa Fatima.
Wanda za a gabatar da shagulgulan bikin a garin Kaduna.
Ni ma ina nan a garin Kaduna.
Tun daga wato 24, 25, 26 ga wannan wata.
Insha Allah muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki su zo a sha nishaɗi.
Ina nan a gurin, za mu shagalgale.
Ni ma zan kasance tare da ku a wurin gagarumin bikin.
Ni ma ina tare da ku a gurin wannan biki, inda za mu sha shagali, mu nishaɗantu, mu tashi tare da ɗan baiwa.
Rabu mai mini kullum na tabbatar da kai ba ka gaji ba. Mai yanzu da ɗaza Allah da ya dare kuma ya asuba. Ya sarkin kyauta mai girgije sama ruwa ya zuba. Da ɗanin ka salati gun wanda san baka yi kama da sa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka buɗe bakinka ka yi magana sosai domin wanda zai kalla ya fahimta, ya san me kake faɗa. Yawwa, bismillah.
Jama'a, salamu alaikum. Ni dai wata larura ta same ni, nake neman taimako ga masoya Annabi. Allah ya mun taimako in samu biyan buƙata akan wallahi wannan abu na fara ba jiya ba, ba yau ba, ba abin nan ba. To ƙarfi ya ƙare, yanzu ba wani abun yi. To yanzu larura ta ɗaya ce, na sa auren yarinya na ɗaga, na sa auren yarinya na ɗaga, na sa auren yarinya na ɗaga. Abin ya ishe ni, nake neman taimako ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai niyya, dan na san jama'a Annabi yawa gare su a duniya. Ina neman taimako dan Allah, dan Annabi, a taimake ni in fita wannan ƙarnin wannan da nake ciki, halin da nake ciki.
To a jama'a, da Allah dan Annabi, kamar yadda ya bayani, billahi lazi la ilaha illa huwa, da gaske yake. Gashi nan, kowa ya kalle shi sosai. Me sunanka?
Muhammadu Rabi.
Muhammadu Rabi. Sunansa Muhammadu Rabi. A ina kake?
Ina nan a Zuro.
To, yana nan a Zoo Road. Don haka mai niyya, don Allah don Annabi a taimaka masa. Ga nambar waya nan wanda aka ɗora da shi, ga kuma account number. Don Allah, daga mai silai 1, naira 1, abin da ya sama, duk wanda zai ga zai taimaka tsakani da Allah, wannan Allah za a yi wa. Eh, don Allah a yi masa, a taimaka masa. Abin ne a yanzu ba ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi har idan mutum ya fito fili ya faɗa, to yana cikin halin buƙata ne. Don Allah a taimaka masa. Ga nambar account, ga nambar account. Mai naira 1, mai naira 2 ya turo tsakani da Allah, wannan saƙo zai isa a gare shi. 3012322745 1, First Bank. Dan Allah dan Annabi ku turo masa, ku taimaka masa. Mai sisi, mai taro, a taimaka masa, tunda har duniya ya san duniya za a gan shi, kuma bai ji kunya ba, ya nemi taimako a gare ku. Dan Allah a taimaka masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kin yarda na yarda, mun zama 'yan uwa.
Gashi mun so juna da ni da kai mun yi kama ɗaya.
Mu ɗaura maza wasu kuma su nannaɗe zanzaro. Ku saji gida hannu ku sanya awarwaro.
Ku ɗaura maza wasu kuma su nannaɗe zanzaro. Mu saji gida hannu mu sanya awarwaro.
To ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.